Ruɗin Duniya, littafi na 57. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ba waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gajiya ta yi saboda duk inda ta duba bata gani ba, sai ta nufi wurinsa ta saka hannuwa tana laluɓan aljihunsa. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Carab ya cifke mata hannuwa yana buɗe jajayen idanuwansa a kanta. Wani uban ihu ta kurma saboda yadda ta tsorata sosai. Nan da nan suka fara kokowa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Da yake ko kaɗan ma baya jin ƙarfi a jikinsa, ga kuma mugun jiri da yake ji, shi yasa ma ta yi nasarar ƙwace hannuwa. Ta shige ɗaki da gudu tana rufe ƙofa, shi kuma ma yana nan kwance dafe da kansa saboda yadda yake mugun sara mishi, kamar ana saka guduma ne ana buga masa haka yake ji a kansa. Ya kasa tashi a wurin, sai juye-juye yake yi yana hawaye sosai, yake cikin wani hali, duk ya biya fita hayyacinsa. Duk yanda ya so ya tashi ya kasa saboda ko ya buɗe idanuwa biyu biyu yake gani, baya gani da kyau. Ga duhu da ya rufe masa ido. Kasancewar baya cikin natsuwarsa shi yasa ko addu'a ya gaza yi. A taƙaice a nan ya kwana a mawuyacin hali da bai san ma inda kansa yake ba. Wani irin ciwon kai ne ya rufe shi kamar ma za a daddake masa kan. Sai juye-juye yake yi, ko magana ya kasa bare ya furta wata kalma wacce za ta zamto mai ma'ana. Ita kuma Arab ko kaɗan bata sake marmarin fitowa ba saboda ta tsorata da kamun da ya yi mata. A tunaninta ma yana wurin, shi yasa ma ta yi zamanta ta ƙi fitowa. A haka ta kwana da yunwa, ranta duk a ɓace tare da jin haushin Aliyu, tana kitsina irin ƙaryar da za ta shirga mishi a wurin Daɗi. Ta kwanta da tunanin darun da za su sha muddin ma bai bata wayanta ba, domin wallahi ba za ta yadda ba, dole ne ma sai ya bata wayanta. A haka barci ya ɗauke ta har da mafarkin Aliyu da yake ta saka abun a cikin ranta. Mummunan mafarki ta yi da ita da Aliyu wanda ma ta kasa gane me hakan ke nufi. Duk ta bi ta tashi, jikinta ya yi sanyi, zuciyarta cike da kunci. A lokacin gari ya yi haske, duk da ma bata san ma ƙarfe nawa ba ne lokacin. Sai ta shiga toilet ta yi wanka ta ɗauro alwala. Sai da ta gama shiryawa ta saka riga da siket na material baki, sai ɗige-ɗigen kore a jikinsa. Hijab ta saka ta yi sallah, sannan ta zame ta ɗauki hula ta saka a kanta. Ƙofa ta nufa ta buɗe a hankali, sai dai kan ganin babu shi a wurin har hankalinta ma ya kwanta. Kai tsaye kicin ta nufa ta soma neman abun da za ta ci. Kasancewar duk kayan abinci sun ƙare, dama so take a ajiye, sayowa take yi ta ajiye, idan ta dawo daga hospital sai ta wuce ta siyo. Ƙoyi ta soya ta ci da ragowar biredi, sai tea da ta haɗa. A ɗaki ta shige ta rufe kanta ta cinye tas, sannan ta mayar da komai kicin ta wanke. Har za ta goma ɗaki ta ji ana knocking ƙofa. Shiru ta yi tana tunanin zuwa ta buɗe, ta san dai kan ba Aliyu ba ne tunda dai ba zai yi knocking ba. Ganin ana ta faman yi shi yasa ta nufi bakin ƙofa ta buɗe, sai da gabanta ya buga da ƙarfi saboda arba da ta yi da police a tsaye suna kallo. "Are you Mrs. Aliyu?" One of them asking her the questions with relief on his face. Sai dai kan ta kasa amsa mishi saboda tsaban tsoro da ke tattare da ita. Me zai kawo 'yan sanda gidan? Tambayar da ke yawo a zuciyarta kenan, sai ya zazzare ido take yi. Sai da ɗaya daga cikin su ya daka mata tsawa sannan ne ma ta iya amsa musu cikin rawar murya. "Okay, let's go. They are looking for you at the station." "And me? What did I do?" "If you go, you will hear. Don't waste time for us to go, please." Ƙarfin hali ta before ma ta furta, "Okay, wait, I'm coming. Let me go in. Now I will come out." Take ɗaya ya damƙo mata hannuwa ya ce, "Let's go, don't waste our time." Ya iza ƙeyanta, a haka suka fita cikin gida. Kai tsaye motan 'yan sanda suka saka ta. Arab tana ji tana gani aka tafi da ita, bata san ma me ta yi ba. Gaba ɗaya ta gama ruɗewa don a tunaninta ma wani gagarumin laifi ta yi, amma duk a tunaninta ta kasa tuna wanda ma ta yi wa laifi da za a zo a tafi da ita. Sosai cikin ta ya ɗori ruwa saboda kar a tafi da ita a ƙidawa da ita babu wanda ya sani. Shi yasa ma ta so ta shiga ciki ta sanar da Aliyu don ma bata manta da abin da ya faru da ita a can Germany ba. Shi yasa ta tsorata sosai. Ko ba komai ta sanar, in ta sanar mishi ko ma menene zai iya taimaka mata da shi, tunda zai san inda take, ba wai ta fita ne ta yi tafiyanta ba tare da ya san ina ta tafi ba. Gwara ya san cewa 'yan sanda ne suka ɗauke ta, domin ko da ma za a neme ta gaba tana hannun 'yan sanda. Kai tsaye police station aka wuce da ita, aka shigar da ita ɗakin bincike, ba a sake bi ta kanta ba almost 20 minutes. Can kuma sai ga wani shirgegen mutum ya shigo, babu ko fara a fuskarsa, kuma babu baki.
Kakin 'yan sanda a jikinsa, zama ya a kujerar da ke facing Arab, wacce ta zuba mishi idanuwa tana bin shi da kallo. A zahiri tamkar babu tsoro a tare da ita, saboda yadda ta dage sai wulga manyan idanuwan nan nata take tana zare su waje. Cikin harshen Turanci ya ce mata, "Ke ce matar Dr. Aliyu Muhammad?" Kanta ta gyaɗa, sannan ta ce, "Eh, ni ce." Ok, sai ya buɗe fayil ɗin gabansa yana dube-dube ya hau rubutu. "Amma me ne aka kawo ni nan don Allah?" Ta yi magana cikin ƙosawa da son jin menene dalilin kawo ta wannan wuri. Ɗago kai yayi ya kalle ta, still dai babu wata fara'a tare da shi. Ya ce da ita, "Kin san yana shaye-shaye?" "Shaye-shaye kuma?" Ta yi maganar kamar ma bata fahimci me yake nufi ba. "Eh, shaye-shaye. Muna tuhumar mijinki da laifuka da dama a matsayinsa na likita. Ya fita hayyacinsa a wannan rana, kuma ma ya je ya yi wa wata yarinya tiyata. Sanadiyan haka ya farka ta a inda ma bai kamata ba. An yayi mata amfani da drugs inda ba su ba ne. An kusa rasa yarinyar, tana can cikin mawuyacin hali. Laifi ne babba likita ya sha ƙwaya sannan ya zo ya duba marasa lafiya ba tare da ya dawo cikin hayyacinsa ba. So mun kama shi da wannan laifi." Cikin yanayin da babu daɗi da jin maganar tasa, Arab ta ce, "Amma ni me laifi na da za ku zo ku ɗauke ni ku kawo ni nan? Shi kuke zargi ina ba ni ba. Saboda ke matarsa ce." Ya daka mata tsawa har da dukan tebul ɗin gabansa. Hakan ne yasa Arab ɗin ta tsorata, ta yi tsit, ta kasa yin gaba da maganar nata, domin ta san ubanta za ta ci ta ci gaba da magana a wannan wuri. Ba imani ne da su ba. "Dole duk tuhumar da za mu yi masa zai shafe ki, saboda mun matsa mishi domin dai mu san ma makusantan shi a nan. Bayan ya sha wahala ne ya faɗa mana adres ɗinsa, muka je muka ɗauko ki. Tambayoyin da za mu yi miki shine zai taimaka mu san irin hukuncin da za mu yi mishi. So ki ba mu haɗin kai mu haɗa da ke. Ki ba mu haɗin kai ko kuma mu haɗa da ke. Saboda nan muna ɗaukar doka sosai akan duk mutumin da ba ɗan ƙasar mu ba ya zo zai cutar da mu. So ba mu ma san manufarsa akan mu ba, ba mu san kuma manufarsa akan yin haka ba. Saboda haka dole ne mu ɗauki mummunan mataki akan shi matuƙar muka gane cewar yana da mummunar manufa akan 'yan ƙasar mu." Cikin ƙarfin hali Arab ta sake cewa, "Tunda dai kun san yana shaye-shaye, ai babu wata manufa da zai sa ya aikata wani abu. Menene dalilin da zai sa ku tuhume shi akan hakan? Yayi kuskure, sai ku hukunta shi a daidai abun da ya ba wai ma ku ɗaura masa wani laifi kuma daban na cewar ya zo ya cutar da ku ko yayi wani abu ba. So kina so ki koya mana aikin mu ne? Eh? Kina so ki koya mana yadda za mu yi aiki ne?" Kai ta girgiza tana shirin yin magana, sai ya tari numfashinta ya ce, "Tun yaushe ma yake shaye-shaye da bai san dokan aikinsa ba?" Shiru ta ki bashi amsa, saboda gani take kamar ma da rainin hankali a zancen nasa. "Ki magana, kin tsaya kina kallo na." "Ban sani ba." "Kina nufin baki ma san yana yin shaye-shaye ba, ko baki san lokacin da ya fara ba?" "Ban san yana shaye-shaye ba." Ta furta tana tsare shi da idanuwa, babu alaman tsoro a tattare da ita a yanzu, domin gani take har da ma rainin hankali a cikin tambayoyin nasu. "Ki faɗa mana gaskiya fa." "Gaskiyar kenan, ni ban san lokacin da ban ma san yana yin shaye-shaye ba, balantana har na san lokacin da yake." "Okay, a dokar asibiti da yake aiki sun rubuta duk wani dokokinsu, an sai da ya karanta sannan ya rattaba hannu a aiki. Bincikenmu ya nuna sai da ya yi shaye-shayensa sannan ya shiga ɗakin tiyata har ya aikata wannan kuskuren. Shi ya nuna mana bai sha komai ba. Ba shi da lafiya ne a lokacin, kuma ma sai da ma yi wa likita bayani, amma ya ce mishi ya shiga ya yi tiyata. Dalilin da ya sa hakan ma ta faru kenan." "Ok, ashe kun san gaskiya kuma kuke tambaya na?" A yanzu fuskar ta ɗauke da murmushi take cewa, "Kenan mijina ba shi da laifi kuke son ɗaukar mataki a kan shi. Shaye-shayen ma ku kuke son laƙaba mishi don nuna wariyar launin fata irin naku ko? Kun san gaskiya, me yasa kuke tuhumar shi? Ya aikata laifi, amma Allah ya tsare yarinya bata mutu ba. Ina ga bai kamata ku ci gaba da riƙe shi akan abin da ya aikata ne ba da son ransa ba." "Kina nufin mijinki bai da lafiya ne? Ba wani abun ya sha ba?" "Eh, ƙwarai da gaske, haka nake nufi." Shiru yayi yana kallon ta, ita ma ta tsare shi da idanuwa kamar za ta cinye shi. Sai ya ja numfashi yana ɗage kafaɗa tare da furta, "Duk da haka za ku biya tara akan abin da ya aikata, ko don ya kiyaye gaba. Ba za mu sallame ku ba sai kun biya taron kuɗi. Kuna da damar da za ku tambaye shi, kina da damar da za ki tambayan shi, shi zai ba ku kuɗin, saboda ni bani da shi." "Ok," ya furta yana miƙewa ya fice ba tare da ya sake bi ta kanta ba, saboda gani yake yarinyar da zafinta, shi yasa bai wani saurare yayi bincike a kanta ba. Ita kuma sai ta raka shi da mugun kallo, zuciyarta cike da haushi. In banda ma iskanci akan wannan abun ne ma za su je su ɗauko ta, sun ɗaga mata hankali akan aikin su na banza da wofi. Ba wai ma ta yi hakan ba ne dan ma Aliyu, sai dan ma haushinsa.
Haushin saka ta a cikin zancen da suka yi shi yasa ta ji babu daɗi kuma ranta ya ɓace, musamman ma yadda suke nuna son zuciya ga duk wanda ma ba ɗan ƙasar su ba, har da ma haushin abin da ya faru da ita a baya ta huce. Duk abin da ke faruwa Aliyu yana ji daga ɗakin da aka ajiye shi, tunda dai akwai speaker da ke kaiwa cikin ɗakin. Duk da a yanayin da yake ciki na rashin lafiya, shi kanshi bai yi tunanin abin da za ta yi ba kenan, sai kuma ta bashi mamaki. Wasu 'yan sanda su biyu suka shigo suka fita da shi. Babu jimawa ita ma Arab ɗin aka fito da ita. Tana fitowa suka da idanuwa da Aliyu yana tsaye har ma an sallame shi. Yanayin yadda ta gan shi sai da gaban ta ya faɗi. Waɗannan brown eyes ɗin nan nasa babu kyan gani kwata-kwata, saboda yadda suka juye suka yi jazur ga kumburin da suka yi. Haka ma gefen fuskarsa alaman kamar ma sun taɓa mishi lafiyar jiki, tunda ma har da jini a gefen fuskarsa. Baya iya ma tsayuwa sosai. Wani police ne ma ya ce mata ta kama shi su fita anan saboda bai da lafiya. Kamar ba za ta yi abin da ya ce ba, sai kuma ta nufe shi ta saka hannuwa ta riƙe nashi. A hankali ta ja shi yana binta kamar majela har suka fita bakin titi. Shi kanshi ya kasa kataɓus, shi yasa ma ya kasa ƙwace hannunsa, domin yadda yake jin kansa na juya masa. Da sauri ya ƙara matsowa gefenta yana ɗaura ɗaya hannuwan nashi a kafaɗanta ya damƙe ta sosai. Sai faman rawa bakinsa yake yana runtse idanuwansa. "Wai lafiyarka?" Ta yi magana tana leƙa fuskarsa, domin yadda yake yi ya soma bata tsoro. A tunaninta ma da gaske ya gama buguwa ne. Sai ta gama yana ƙoƙarin faɗi, ta yi saurin taro shi da ƙyar. Zamewa ƙasa yayi yana riƙe da kansa, sai juyi yake yi. "Aliyu, are you okay? Me ke damun kawai?" Sai tambayarsa take yi, but ma bai san ma me take cewa ba. Yana kame kansa yana ta juyawa, alaman kan ke masa ciwo, ko iya tashi ya kasa yi, ballantana ya iya tsayawa da kanshi. Ganin haka ne yasa Arab din ta ja tsaki tana tare taxi, tare da mai taxi ɗin nan suka taimaka masa suka saka shi a cikin mota. Bayan sun kai sai ya taya ta suka shiga da shi ciki, suka ajiye shi akan dogon kujera. Ita kuma ta shiga ta ɗauko mishi kuɗinsa sannan ta sallame shi. Tana juyowa ta ga Aliyu ya miƙe yana tafiya kamar zai zube. Ya nufi wurin fridge, buɗewa yayi ya ɗauko kwalban giya. Sai ta ja dogon tsaki tana kama ƙugu cike da haushi ta ce, "Iskancin banza, iskancin wofi, dama lafiyar ka lau kenan ko? Amma ka saka muka ɗauko ka da wannan nauyin jikin naka har ina biyan kuɗi. To wallahi ba zai sabu ba sai ka biya ni kuɗi na. Har ɗauko ka da na yi, wallahi sai ka biya ni ladan aiki na. Ba zan yi aikin banza ba tunda dai giya za ka sha." Tamkar ba da shi take ba, dan ma shi tuni ya dafa bango ya bi hanyar ɗakinsa ya shige. Sai ta ja dogon tsaki tana zama akan sofa ta soma karkaɗa kafa. Wallahi sai ya biya ta kuɗinta, ba zai yiwu a ce ita ce za ta kashe mishi kuɗi ba. Komai ita take yi, kuma ma gashi ma ya ɗauke mata wayanta. To yanzu ta ya za ta nemo waya? Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin nashi ta shiga. Yana zaune a bakin gado, sai ta nufe shi daga nesa ta tsaya tana bin shi da wani kallo. Yadda ta ga ya ɗaure fuskansa, ita ma sai ta haɗe rai da cewa, "Ka bani wayata malam, menene haɗinka da wayata da zaka riƙe min?" Kwalban ya ɗaga ya kai bakinsa zai sha, sai kuma ya kasa ya ajiye yana kwanciya akan gado. Bargo ya ja rufe jikinsa ya soma makyarkyatan idanuwansa a lumshe. Duk a tunanin Arab ɗin ƙarya yake, shi yasa ma ta soma mishi rashin kunya sai ya bata wayanta. Ta je ta yaye bargon sai wuci yake yi. A nan ne ma ta yi shiru da tsiyan da take yi, ta sake matsawa kusa da shi tana taɓa jikin shi. Zafi zau jikin nasa, sai fama haɗe haƙora yake yana gumi. Har wani jijjigawa yake yi yana wani karkarwa. Abun da ya bata tsoro kenan, ta dinga kiran sunansa tana tambayarsa. Da ƙyar ya iya buɗe idanuwa ya zuba mata su. Suri ne gaba ɗaya har da ƙwalla a cikin su. Baki ya soma buɗewa kamar zai yi mata magana kuma ya kasa. Hakan ne yasa ta matso da jikinta tana dafe gado, sai ta kara kunnenta don ta ji me zai ce. "Giyata." "Giyarka?" Sai saurin ɗaga kai yana kallonta. "Lallai ma kai ɗin nan. Anya ma ba basaja kake min ba? Don wulaƙanci ka kwanta a haka kuma ma kana maganar giya. Ko uwar me a ciki, ai sai in ga yadda zaka sha. Idan ma baka bani wayata ba, wallahi baka isa ma ka sha giyan nan ba." Sai ta ɗauki kwalban ta fita falo. Sauran ma ta kwashe ta nufi waje da su. Ta zagaye baya ta fasa shegu tana yi tana fasa su tana surutu. Bata sake bi ta kanshi ba ta wuce ɗaki. Duk da tana jin yunwa, amma a nan ta kwanta ta sha barcinta har da masu munshari. Sai yamma ta tashi ta yi wanka da sallah sannan ta nufi falo. Kai tsaye ɗakin Aliyu ta nufa ta leƙa shi, ganin sa a lulluɓe ya rufe kanshi gaba ɗaya sai fuskarsa a waje, yana ta faman sauƙin numfarfashi sai haɗa gumi yake sil dai kuma ma yana rawan jiki. Sai da ta tsaya a kan shi almost 10 minutes domin dai ta gane Yana farke ne, sai kallon fuskar ta take yi tana kitsitsina abubuwa da dama a cikin ranta. Mamaki ma take, mutum sai shegen faɗin rai da zuciya, shi ba wani kyan a zo a gani ba. A ganin ta mata ninninka shi a kyau, amma yake iya wulaƙanta ta don ma kawai dai ya same ta a bagas. Ko Malik tana ganin ya fi kyau, ko Malik ya fi shi kyau sosai, don ma ba za a haɗa su ba. Haske kawai Aliyu zai nuna mishi, sai kyawun ido. Kan gadon ta haye, kan gadon nasa ta haye, tana saka hannuwa a hankali ta shafa fuskarsa, sai kuma ta kai bakinta saman hancinsa ta gatsara mishi cizo a wurin. A firgice ya farka yana buɗe idanuwansa jarur a kanta. Ita kuma tuni ta yunkura ta dira akan gado. Sai ta bi shi da banzan kallo kamar ma yadda ma yake sauke mata nashi kallo, ko motsi ya gaza saboda halin da yake ciki. Taɓe baki ta ce, "Wayata zaka bani, malam. Na rantse da Allah idan baka bani ba, ba zan taɓa haƙura ba. Wato ka ƙwace min don ma kar na sanar da Daddy abin da kake min ko? To wallahi sai na faɗa in har ma baka bani wayata ba." Lumshe idanuwansa yayi yana motsa su a hankali, nan da nan eyelashes ɗin nan nasa suka jiƙe, alaman hawaye suka yi. Bargon ya ja ya rufe fuskarsa gaba ɗaya. "Aliyu, ka bani wayata na ce, na gaji wallahi." Ta yi maganar a fusace tana komawa side ɗinsa. Ƙiƙam ta tsaya tana masa. Ƙiƙam ta tsaya masa tana ta magana, amma ya ƙi ya kula ta. Hannu ta saka ta finciko bargo ta watsar a ƙasa. "Aliyu, ka bani wayata." Hannu ya saka ya damƙo hannuwanta ƙam. Sai ya miƙe zaune yana binta da kallo, ransa a ɓace. Ya kasa ma magana tsaban takaici, sai kallon ta yake yi. Har ta gama kokowa na ƙwace hannu a ma ta gaza. "Ke da yake ma jahila ce, bani da lafiya but ma kika zo kina min ihu ko? Wai me kike so da ni a rayuwarki? Me yasa ba za ki bar ni in huta ba? Wace irin ƙwaƙwalwan kifi gare ki? Eh? Don't you know that I hate to see your face ko? If you come into my room again, I will kill you. I will kill kill you." Ya ƙare magana yana kai ma wuyanta shaƙa. Ya matse ta da ƙarfin gaske yana zazzare mata ido. Arab ta ji shaƙa, ko ihun ma ta gaza, sai ƙoƙarin ƙwacewa take amma ta gaza. Idanuwan nan nata sun firfito waje sun canza kala, tana ƙoƙarin mutuwa. Sai da ya ga ta galabaita sannan ya jefar da ita ƙasa ta faɗi. "Out!" Ya daka mata tsawa. Da sauri ta tashi ta rarrafa zuwa bakin ƙofa, juyawa ta ta kalle shi tana hawaye. "Allah ya isa, ban yafe ba, mugu azzalumi lusari kawai. Ai da ka kashe ni ma baka bar ni da rai ba, azzalumin mugu." Ganin ya miƙe sai ta firgita ta gudu ta koma ɗakinta ta rufe. Sosai ta zauna ta sha kukanta, bata sake fita ba. Sai da mata jin yunwa na ƙoƙarin hallaka ta sannan ta wanke fuska ta ɗauki ragowar kuɗi ta fita. Ta so siyan waya sabuwa ta bar masa wancan, sai dai kasancewar babu isasshen kuɗi a hannunta shi yasa kawai dai ta siya kayan abinci wanda za ta iya buƙata. Ta dawo gida ma tana ta lissafi a ranta, saboda a yanzu ta soma gajiya da zaman kaɗaici. Ga babu waya bare ta kira Malik. The way she feels now, she has confirming that she was recover. She need a man. Ba za ta iya ci gaba da rayuwa a haka ba. Ga Aliyu dai, but ta san ko giyan wake ta sha ba za ta samu abin da take so a wurin shi ba na ya sadu da ita. Tunda dai baya ƙaunar ta, kuma ma har ga Allah a yanzu ta soma kwaɗaituwa da kasancewarta tare da namiji a gado. Zaman su wuri ɗaya ta soma jin wannan feelings ɗin akan shi shi ma. Shi yasa tana dawowa baya ta gama cin abinci sai ta shige ɗaki ta kwanta, bata sake fitowa ba. Can sai ta ji ana buga kofan waje kamar ma ba za ta je ba. Sai kuma ta miƙe saboda jin bugun yayi yawa. Tana zuwa ta buɗe sai ta ga wasu jajayen fata ne suka ɗauko Aliyu ranga-ranga, yayi shaye-shaye da yafi ƙarfinsa, ya kwanta musu a can. Har suna faɗa mata kamar ma bai da lafiya ne ma, saboda yadda jikin nasa ya rikice. Ko ina nashi kamar wuta, zafi jajaujau. Ɗakinsa ta nuna musu suka kai shi can, sannan suka fita ta rufe ƙofa, sai ta koma ɗaki ta kwanta abunta tana ta lissafi a cikin ranta. Can kuma sai ta miƙe ta koma nashi ɗaki, ganin har yanzu bai farfaɗo ba sai ta soma mishi bincike. Duk inda ta duba babu wayanta, sai kuɗi da ta samu a wardrobe ɗinsa cikin wandunansa, duk kwashewa ta yi ta kai ɗaki ta sake kwanciya. Gaba ɗaya ta kasa barci, sai juye-juye take because of the desire she feels in her body. Sai ta miƙe ta koma ɗakin Aliyu ɗin. Yana nan a kwance a yadda suka ajiye shi. Ko rufe shi ma bata yi ba saboda haushinsa da take ji. Wurinsa ta nufa ta tsaya tana kallonsa, sai kuma ma ta cire masa takalmin kafafuwansa ta watsar. Gulob ɗin ɗakin ta kashe, sannan ta zame rigan ta dawo babu komai a jikinta, sai ta haye kan gado ta rufe su da bargo ta manne a jikinsa. Duk da zafin da skin ɗinsa yake da shi, amma ji take tamkar yana rura mata wutan sha'awa da ke taso mata. A hankali ta Ɗage masa rigansa shi ma ta cire masa, sannan ta manne jikinsa sosai cikin nata jikin, ta kankame shi kam tana goga masa kirjinta. Her eyes were closed. Cikin wani yanayi da ta manta da wanda take tare da shi a lokacin, ta fara yin abubuwa dai wanda dai ga su nan ba za su abun nan ba, sun dai ga su nan suna da dama dai abubuwan da ta yi kamun nan. Arab bata san sadda bacci ya kwashe ta a wannan yanayi ba, sai farkawa ta yi ta ga gari ya soma ɗan haske, alaman gari ya waye. Even at this time Aliyu did not wake up, but his body was a little lighter than yesterday. Yanzu yana fitar da numfashi normal, kuma ma jikinsa ya rage zafi, ya kankame ta kamkam kamar ma za a ƙwace mishi ita. Arab slowly ta sauke numfashi because he did not wake up. Ta san ma idan ya farka ya ganta a jikinsa, bata san ma me zai mata ba. Shi yasa ma ta soma ƙoƙarin ƙwace jikinta a hankali. Sai da ta tabbatar ta zame daga jikinsa sannan ta sauka kan gado. Ta ɗauki rigarta ta fita da sauri ta koma nata ɗaki. Wanka ta yi, ta yi sallah, ta fito ta haɗa breakfast. Iya cikinta ta ci ta ƙoshi, sannan ta ɗauraye komai na wurin ta fito. Kasancewar tun zuwan su sau ɗaya ta taɓa gyaran gidan, shi yasa ma a yau ma ta ɗan kakkaɓe ta gyara falo, sannan ta gyara nata ɗakin kaf. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko. Na san abubuwa suna nan suna tafiya ba yadda kuke buƙata ba, amma dai ga su nan dai, to muna nan muna fama.